Sufi ba zai bar Qur'ani ba, ba zai bar hadisi ba, ba zai bar aikin sahabai ba. Ba shi da abin na mafarke mafarkinsa da shi da waliyansa, amma duk abin da manzan ya kawo, sufaye shi suke yi.
Gaba na biyu da zan yi magana akan Malam Abdulwahab, sai mana irin sharrin da suke yi. Kun gani? A kana so mu fahimce ka, amma kana mana sharri da kage, abinda ilimi ya tabbatar kana juya masa baya. Ta yaya za mu yi mu fahimce ka? Sai yana magana, su dai sufaye ba su da mafarka mafarkansu da waliyansu, addinin mafarki ba haka suke faɗa ba. To ta yadda za ku gane bawabiye makiyin annabi tsinanne ne, bai da imani. Abinda Alkur'ani ya tabbatar, sunna ta tabbatar, ya tabbata a bakin malamai, ya tabbata hatta a bakin malamansu, amma in ya tashi kuma wai sai ya zo da wannan abin yake sukan mu. Ka gane ba wahabiye fasiki ne, ka gane ba wahabiye makiyin manzo Allah fasiki ne. Addinin mafarki, musulunci ka cokam akan mafarki aka gina shi. Ka cokam din musulunci, ka cokam farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara cin karo da shi sallallahu alaihi wasallam, ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya. Wannan fa yana ciki, hadisai suna nan. To yanzu ka zo kana so ka yaƙi masussuka, ka nuna cewan kai kana so ka jawo 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa su fahimce ka, sai kuma kana sukan su da addinin mafarki, wanda mafarkin nan kuma wani abu ne muhimmi a cikin addinin musulunci. Misali, misali, misali za mu bayar. Sahihul Bukhari, hadisin Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana faɗa, tace awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya sadiqa. Farkon abin da aka fara yi wa manzon Allah mafarki na gaskiya. To kana ce mana mafarki, kana sukan mafarki, ya za mu yi mu fahimci sunna kake son karewa, ko kuma dai kana son ka farauci 'yan ɗariƙa da mugunta? In dai sunna kake son karewa, ga sunnan, kai ma ka zama masussuka din, ka soke ta, ka sassaƙe ta, tunda baka yadda ba. Ga hadisi, ga hadisi. Kai, cikin Alqur'ani Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Suratul Fath: laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya. Allah ya gaskata wa manzon Allah mafarkin da yayi. To kana sukan mu da addinin mafarki. Ku gane ba wahabiya munafiki ne, munafiki ne, munafiki ne. Ga abu Alqur'ani, gashi a sunna, ya kawar da ido, ya watsar da shi, yanzu ya zo yana sukan yan ɗariƙa da shi. Karaman kalla, a duba wannan maganan mu, shine maganan da muke yi, ba rainin wayo da za a yi mana. Kai, Qur'ani yana faɗa, Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, da me ya fara ganin annabtansa, alamun annabtansa cikin Suratu Yusuf? Ai gashi Allah yana gaya mana: iz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Lokacin da Annabi Yusuf ya ce wa babansa, na yi mafarki na ga taurari 11, na ga rana, na ga wata, sun faɗi suna min sujada. Wannan ba shine ba mafarki bane, ba shine fassaransa ba? Ƴan uwansa 11, mamansa da babansa su ne rana da wata. A ƙarshen suran Qur'ani ya gada mana. To ka zo kana sukan mafarki, ya zan yi in gane gaskiyanka yanzu da kai da masussuka? To ni na rasa wa zan bi. Shi ka ce ya ƙaryata hadisi, kai ma ka ƙaryata hadisi, ka ƙaryata Qur'ani, ka ƙaryata hadisi, ka ƙaryata Qur'ani. Sifatin abin da ya shafi yan uwa, hadisul azan, kiran sallah, duka a mafarki aka gani. Sifatul azan, yanda aka kawo shi, sifan kiran sallah nan, duka a mafarki aka gani. To izala kun ƙaryata, kuma kuna sukan mu da addinin mafarki, kuma kuna cewa muna bin wanda ba su yadda da hadisai ba. To kai ma baka yadda da hadisin ba yanzu, baka ma yadda da Qur'anin ba, ga ayoyin mafarkin ka soke mu, ba su dai da mafarka mafarkan su. To wa za mu bi? Kai za mu bi ko masussukan yanzu? Gani shine magana ta abin da ya kamata a dinga jin tsoron Allah, dinga kwatanta tsoron Allah. Wahabiyanci lamarin ku ba gaskiya. Yanzu kana wannan maganan kana sukan mu, ba mu da mafarkin mu da su da waliyansu. To shikenan, ni na riƙe waliyai na, naji na riƙe Shehu Tijjani, na riƙe Shehu Ibrahim da sauran waliyai bayan Allah. Kai baka riƙe Ibnu Taymiyya ba, baka riƙe shi ba, baka riƙe Ibnu Al-Qayyim ba, baka riƙe Bin Bazu, Usaimin, Albani ba. Kai ma da waliyanka, tunda da su ka yadda, baka yadda da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba. Ni kuma ban yadda da Ibnu Taymiyya ba, ban yadda da Albani ba, ban yadda da Usaimin ba, ban yadda da kowa ba. Da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim na yadda. To kana suka na, kai kuma a lokaci ɗaya ka riƙe waliyanka, kuma kana son in fahimce ka, kana ce mun Banni da mafarka mafarkai na a lokaci ɗaya, kuma wannan maganar naka yana ƙaryata Qur'ani, yana ƙaryata sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha alladhi yadus, hadha alladhi yadus. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bari ku jima abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Huraira, yake cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abu Huraira yace naji manzon Allah yana cewa lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashirat, ba abin da ya rage a cikin annabta sai albisharori, al-mubashirat. Qalu, sahabbai suka ce wa mal mubashirat ya Rasulullahi, menene waɗannan bisharorin? Ƙala, manzo Allah ya ce ar-ru'ya salihah, nagartacciyar mafarki, mafarki na gari, mafarkin gaskiya. Bukhari ya rawaito. To kana sukan mu da mafarki, yayi kenan, yayi kenan? Saboda Allah, shi ne abin da masu sukan ya gaya maka. Ka gama ce mana masu addinin mafarki, ya ce Bukhari ma mafarki yayi, an ce rubuta Bukharin. To kaga shi kenan, ka ajiye Bukhari, kaga ba kai ba addinin mafarki kenan ko? To bari ku ji Ibnul Qayyim yana faɗa cikin Madarijus Saliki ne, yana kawo martabobi, yace al martabatul ashira min maratibil hidayati, martaba ta 10 daga cikin martabobi na shari'a. Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim. In na kawo aya baka yadda ba, na kawo hadisi baka yadda ba, to ga malamanka su ma bari mu ji suna addinin mafarki. Yake cewa martaba ta 10 ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya, wa hiya min ajza'in nubuwa, tana daga ma wani yanki na annabta, kama sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kaman yanda haka ya tabbata daga manzo Allah. Haka ya kawo yanda aka dinga mafarki da Ibnu Taymiyya yana bada magani ana samun waraka, yana bada tambayo, ana masa tambayoyi, malamai suna ma Ibnu Taymiyya tambayoyi a mafarki, Ibnu Taymiyya yana amsa. Ka je ka duba Kitabur Ruh, duk zaka gani yanda suka kawo mafarkai, yanda ya dinga jerowa, ga yanda Ibnu Taymiyya yayi mafarki da shi, har yana tambayan Ibnu Taymiyya me mukamin ka a lahira. Ibnu Taymiyya yana cewa mukami na ya shiga irin suwaye suwaye, amma kai mukamin ka yana daidai da irin su Ibnu Khuzaima, yake gaya wa Ibnu Al-Qayyim. Duk a mafarki Ibnu Al-Qayyim yake kawo. To kaga aka raukan lan an zo ana magana, ya kamata a dinga kwatanta tsoron Allah. In fa ana so a fahimce ku, ku daina rushe abin da ilimi ya tabbatar. Amma ka rushe abin da ilimi ya tabbatar, to kai yaushe zan fahimce ka da wannan? In dai da gaskiya ke yi, in dai da gaskiya ke yi. To haka Ibnu al-Qayyim ya dinga kawowa da sauransu irin waɗannan maganganun, ya kawo maganganu na mafarki da sauransu. Abinda zai baku mamaki, wani guri biyu da zan karanta muku. Kai kana cewa mutane masu addinin mafarki, ai ga littafin Al-Uqudud Durriya ga taho. To bari ku ga, bari ku ga da suka kawo gurin lokacin da Ibnu Taymiyya ya mutu. Ga shi a shafi na 298 a irin nawa irin wannan, ga abin da suke faɗa. Sai suke cewa wa salafil janazati dajijun wa buka'un wa tadarru'un wa khutimat lahu khatamun kasira bis salihiyat wal balda. Ibnu Taymiyya a jana'izansa yanda aka samu wato dajij, kururuwa da kuka, da yanda aka yi ta sauke masa Alqur'ani da sauransu. Maganan sai suka ce wata raddadan nasu ila qabrihi, mutane suka dinga kai kawo suna ziyaran kabarin Ibnu Taymiyya ayyaman kathira, kwanaki da yawa, lailan wa naharan, da daddare aje kabarinsa, da rana ma aje kabarinsa. Wa ru'yat lahu manamatun kasira, aka dinga yin mafarkai da Ibnu Taymiyya. To ka ce kana zargin mu ba su dai da mafarkansu, to kai me wannan a littafin ka? Gashi littafin ka ne, littafin ka ne aka rauka Allah. Sai sa lamarinku gaba ɗaya sam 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 akwai gyara cikin tafiyanku. Wannan ga Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya, gata ga Majmu'ul Fatawa gashi. Ibnu Taymiyya abin da yake faɗa nan, yana faɗa qala Shaykhul Islam rahimahullahu ta'ala, inda mawallafi ya rubuta yake cewa faslun, fasali, حدثني أبي عن محي الدين بن النحاس وأظنني سمعتها منه أنه رأى الشيخ عبد القادر في منامه وهو يقول إخبارا عن الحق تعالى. Yake cewa Ibnu Taymiyya yake cewa babansa ya zantar da shi daga Muhyiddin dan Nahas, yake cewa ina tsatan ma naji wannan maganar da zan gaya muku daga shi Ibnu Dini dan Nahas din, annahu ra'a Sheikh Abdul Qadir fi manamihi, yayi mafarki ya ga Sidi Abdul Qadir a cikin baccinsa, Wa huwa yaqulu ikhbaran anil haqq. Sidi Abdul Qadir yana faɗa musu daga Allah ya karɓo wannan zancen. Man ja'ana talaqainahu min al-ba'id, wanda ya zo mana za mu karɓe shi tun daga nesa. Wa man tasarrafa bi haulina alanna lahu al-hadid, wanda yayi tasarrufi cikin wayanmu da dabaran mu za mu narka masa ƙarfe. Wa man ittaba muradana aradna ma yurid, wanda ya bi abin da muke so sai mu yassare masa abin da yake so, har zuwa ƙarshe. Mafarki, Ibnu Taymiyya gashi hadisi daga Allah suke karɓowa a mafarki, har da isnadi da komai, ga ta Majmu'ul Fatawa. To kuma kana zargin mu da addinin mafarki. Irin waɗannan abubuwa dole muke faɗa, a dinga tantancewa, a dinga dubawa.